ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na aljami'u sahihu, wato Sahihul Bukhari, wanda muna cikin kitabul hajji. Na za mu tashi babu siƙayatul hajji.
الحاج.
Na'am, to mu je.
باب سقاية الحاج.
Yace wannan babi kenan zai bayani akan abin da ya zo cikin sha'anin shayar da alhazai. Yawa, shine abin da shawa suke yi na wato su samu kamar inibi, su yi kamar lemansa, su matse shi, su haɗa shi da ruwa, ya zamo su dinga shayar da alhazai wannan, da kuma ko kuma irin shayar da Zamzam da suke yi, wanda an sani wannan aiki ne na Abbas bin Abdulmuttalibi, wanda kafin shi kuma wato yana daga cikin aiki na shi mahaifinsa shi Abdulmuttalibi. Yawa, Abdulmuttalibi. To daga baya shi Abbasu kuma sai zo ya gaje shi akan wannan, wanda kuma aikin ya gudana akan zuriyar su Abbasu, ya zama haƙƙi gare su, saboda tabbatar da shugaba sallallahu alaihi wasallama da yi masa, tabbatar da shugaba yawa shi Abbasu akan wannan aiki. Na'am.
حدثنا عبد الله بن أبي الأسود حدثنا أبو ضمرة حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: استأذن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى.
Ya ce wannan hadisin Abdullahi bin Abul Aswadi kenan, wanda ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi ɗan Umara. Ibn Umar yake cewa Abbas ɗan Abdulmuttalibi ya nemi izinin shugaba sallallahu alaihi wasallama an yabi ta bi Makkata layali Yamina, da ya kwana a Maka a dararen zaman Mina, shine 11 ga watan Zulhajji da kuma 12 da 13. An sani a wannan kwanakin ne wanda alhazai bayan sun dawo daga Arfa, an je Muzdalifa an kwana, washe gari an dawo, an zo an yi jifa, an yi dawa filifada. To ana zuwa a kwana a Mina a yi kwanaki 2 ko kwanaki 3, ko da wanda ya ta'ajili ko kuma wanda ya ta'akhiri, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alai. Yawa, za a kwana kullum, kuma za a je rana ta zawali a je a yi jifa. To da haka shi Abbasu, saboda aikinsa na wannan shayar da alhazan, to sai nemi izinin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya nemi a yi masa rangwamen kwana a cikin Minan da ya fita ya tafi Maka saboda shayar da alhazai. To ta nan ne da yawa daga cikin malamai suke ganin cewa shi kwana a Mina wato wajibi ne. Dama an sani baya daga cikin rukuni shi kwanan Mina. Su rukunan aikin hajji ƙwaya huɗu ne kamar yadda kowa ya sani: akwai sa'ayi, akwai al-ihram, sannan sai at-tawafu, sannan sai as-sa'yu, sai kuma wuqufu bi Arafata. Wannan su ne arkanu guda huɗu. Yawa, sai kuma kowanne akwai wajibata nasa da mustahabbai nasa, da kuma yadda malamai dai suka bayani, wanda duk mai Izziya ma ya ka kawo su. Yawa, to shi kwana a Mina yana daga cikin wajibatu. Shi samu a nan mazhaba ta Malikiya da wasu ma malaman, idan ka bar kwana a Mina, ko da kwana ɗaya ne ka bari a cikin kwanakin nan, to yujbar bidami. Yawa, sai a samu wata ko akuya ko makamancin haka, shikenan sai a yanka, saboda yana daga cikin wajibatu. Yawa, shi sa suka ce ta wannan suka fahimci cewa eh, wajibi ne, tun daga har gashi sai da ya nemi izinin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga da ba abu ne wanda yake cikin wajibi ba, kaga da ba zai nemi izini ba.
Yawa, akwai kuma wasu malaman da suke ganin ma sabo suke ganin to in dai tunda har aka yi man rangwame, suke ganin to in da uzuri, akwai wani uzuri wanda yake muhimmi musamman abin da ya shafi sha'anin akan aikin haji, to mutum zai iya barin shi kwana a Mina ɗin. Yawa, suke ganin man hakan kamar babu komai saboda izinin da aka bawa Abbasu. Na'am, to kuma dai Allahu alam. Na'am. To ka gani min ajali siqayati, saboda wannan aikin da yake na shayar wannan.
من أجل سقايته. فأذن له.
To kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya masa izini din da ya bar kwanakin Minan ya dawo kwana a naɗin ya dawo maka saboda wannan aiki nasa na shayarwa. Na'am.
حدثنا إسحاق حدثنا خالد عن خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء إلى السقاية فاستسقى.
Yace wannan hadisin Ishaqu ne Ibn Shahina wanda ya ɗaga shi zuwa ga Ikrimatu bararren bawa na Abdullahi ibn Abbas, shi kuma daga mai gidan nasa Ibn Abbasin, yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin da ake shayar da alhazai. Fastasqa, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nemi da a shayar da shi, ya nemi da ya sha. Muje faqala al-Abbas.
قال العباس:
Shikenan sai Abbas dan Abdul Muttalib ya ce,
يا فضل اذهب إلى أمك فأت رسول الله صلى الله عليه وسلم بشراب من عندها.
ya ce sai shi Abbas ya gaya wa ɗansa Fadalu, ya ce izhab ila ummika, ka tafi wajen mahaifiyarka, ita ce Ummul Fadali ko Lubabatu kenan, yar uwar Maimunatu bintul Haris mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ka tafi gurinta, matarsa kenan. Ya ce ta zo da bisharabin wani abin sha, ta zo da shugaba sallallahu alaihi wasallama wani abin sha mi inda ha daga gurinta. Na'am.
فقال اسقني.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce a shayar da ni dai, a bani in sha. Yake ga su Abbasu.
قال يا رسول الله،
Sai ya ce ya ma'aikin Allah.
إنهم يجعلون أيديهم فيه.
Ya ce ya Rasulullah, wannan ai suna sanya hannayensu ne a ciki, shi wannan abin shan suna sanya, mutane suna sanya hannayensu ne a ciki.
قال اسقني.
Ya ce iskini dai.
فشرب منه.
Na'am, to don haka shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya sha daga wannan abin shan.
ثم أتى زمزم وهم يسقون ويعملون فيها.
Ya ce daga nan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Zamzam, alhalin suna shayar da mutane ruwan Zamzam, wa ya amalu na fiya, suna aiki a cikin sha'anin shi Zamzam ɗin wajen ɗebo ruwan suna bawa alhazai.
فقال اعملوا فإنكم على عمل صالح.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce musu ku yi aiki, haƙiƙa ku kuna kan aiki wanda yake na kirki.
ثم قال:
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لولا أن تغلبوا لنزلت حتى أضع الحبل على هذه، يعني آتكه.
ya ce laula an tugulabu, da ba don kar a rinjaye ku ba, ma'ana mutane su ca a kanku idan suka gani ma na zo na yi aikin shayar wannan.
نعم.
Ya ce da ba don haka ba, ya ce ni ma lana zaltu, ya ce da zai sauko daga kan taguwata. Shugaba yana kan taguwarsa ce mai alfarma. Ya ce in ɗora igiya a kan a nan. Shugaba yi ishara zuwa ga wuyayensa mai alfarma.
أشار إلى آتكه. الله.
Yawa, yi ishara, ya ce ni ma da sin sauko in ɗauki igiya in ɗora a nan wajen, ni ma in yi aikin janyo ruwan Zamzam ɗin. Ya ce to dan dai idan na yi ne, to kuma kowa nan gaba in ya zo sai ya ce shi ma sai ya yi. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
باب ما جاء في زمزم.
Na'am. Wannan kaga shi ya nuna kenan irin wato guraren shayarwa musamman wajen Zamzam, waje ne wanda kowa da kowa zai iya zuwa zai sha. Yawwa, kamar rijiya ce a haƙa ta ta shayar da al'umma, to wannan kowa zai iya zuwa ya sha. Kaga an sani shugaba sallallahu alaihi wasallama baya cin abin da ya zamo sadaka ne.
نعم.
Amma kaga ya je ya sha daga wannan rijiyar. To kaga irin rijiyoyin da aka ajiye su musamman don shayar da al'umma, kaga wannan zai zama kamar hubusi ne aka hubustar da su kenan. Yawwa, tunda kaga shugaba ya je ya sha daga wannan rijiya ta Zamzam. Na'am, na'am, mu je.
باب ما جاء في زمزم.
Ya ce wannan kuma babi ne ya zo wato a cikin sha'anin shi ruwan Zamzam wanda, na'am, mu je.
وقال
Wanda shi ruwan Zamzam kamar yadda aka sani ruwa ne wanda yake mai albarka da gaske, kuma ruwan Zamzam kadai ya isa ka daga wato kaga buwaya da ɗaukaka da mu'ujiza da girma na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yau rijiyar Zamzam shekara-shekara ta fi dubu nawa, ta fi 3,000 tun zamanin Annabi Ibrahim, ko ka ce zuwa 5,000 ma. Amma har yau rijiyar nan tana nan bata kafe ba saboda albarkar Annabi. Kuma kullum ibanta ake. Yanzu ka shiga ƙasar Hijaz, idan ka je Madina, duk tukwanen nan da suke cikin harami gabaki ɗinsu Zamzam ne. Iba ake, ba wannan kaɗai ba, sauran nahiyoyi na duniya iban ruwan nan ake ana kaiwa. Da wajen ƙasan ma irin nan Najeriya an kaje kullum towa ake da shi ko ina, banda wanda ake amfani da shi a nan cikin harami, famfanan Zamzam ɗin ne, sai dai ka je ka tsiyaya, kullum iba ake, ana sha, ana sha, ana sha, ana sha, kuma iba a kai nan, a kai wannan ƙasa, a kai wannan gari, a kai wannan, amma har yau wannan rijiyar nan tana nan bata kafe ba. Ka duba ka gani da rijiyar gidanku ko rijiyar unguwarku, wadda za a ɗauko na'urar nan, wannan motar nan, a yi haƙa, a yi haƙa, a je can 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 ƙasa. Amma in zamani zamani sai ga an ce sa an yi wa rijiyar nan ya sha. To amma wannan shekara dubu nawa har yau tana nan ibanta ake, kuma ruwan yana nan yadda yake. Sannan ga albarka da Allah ya wa ruwan saboda alfarmar Annabi kawai. Allah ya girmama wannan ruwan. Ya zama akwai hadisai da yawa da suka zo wato suke magana akan shi ruwan Zamzam. Akwai hadisin da ya zo ma cewa shi Zamzam wato magani ne daga kowace cuta, ko kuma abinci ne. Inda za ka yi ta cin sa, ka yi ta shan ruwan Zamzam, to zai mai ma gurbin abinci, sai ka ba za ka ji yunwa ba. Yawwa, shi yasa yake da sunaye da yawa, akwai Barakatu, akwai Nafi'atu, duk ana kiran wannan su wato wannan ruwa. Wanda an ce farkon kuma wanda ya fara bayyanar da ita rijiyar Zamzam an ce Jibrilu ne, kamar yadda aka sani. Za mu zo shi a cikin wannan littafi, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam, kaga bacin ita Hajaru ga ta kuyanga ce ta matarsa Saratu, wadda wannan sarki Masar nan ya bata. Da ta zo sai ta ba wa Annabi Ibrahim ita Hajara, ta ba annabi ita matarsa Saratu, wanda kuma suna tare da Saratu shekara da shekaru Allah bai bata haihuwa ba. To daga ba ita Hajaru tana nan sai ta sami haihuwa da Annabi Ibrahim, ta samu Annabi Ishaq. To ka san sha'anin kamar kishi na mata, ita Saratu ga ta Allah bai bata ɗa ba. To wannan dalilin da ya sa bacin ta haihu sai Annabi Ibrahim ya ɗauko ita Hajara da Annabi Ismail yana cikin halin tsumman goyo da umarnin Ubangiji, sai ya to da sunan inda Maka take a yanzu. A lokacin wajen yana jeji, jejin Allah ne wajen lokacin ba kowa. Sai ya zo ya ajiye su a wannan waje. Da ya ajiye su ya juya zai tafi, ai zai ta riƙe shi, ya za ka zo ka ajiye mu a jejin Allah, ba gida gaba da baya, ko ina ba gida? Ita ce ko Ubangijinka ne ya umarce ka da ka ajiye mu? Ya ce iya, Allah ne cin zon ajiye ku ana. Ta ce to shi kenan, izan la yudayyuna. Eh to tunda Allah ne umarce ka, Allah ba zai tozartar da mu ba. Kawai sai tafiya bar su ana. To an ce suna zaune a nan wajen yana jejin Allah. Ta ajiye Annabi Ismail, to sai buƙaci ruwa.
Ya buƙaci ruwa, kishi ya kama shi. To a nan ne sai ta tashi, ƙasan uwa ta shiga cikin hali, ta dinga kaiwa da kawowa tana neman inda za ta samu ruwa. An ce in ta hau dutsen Safa sai ta sauko da sauri, sai ta je Marwa, ta kai ta kawo, ta kai ta kawo. Shine asalin sa'ayi da ake, ta kai ta kawo, ta kai ta kawo. To an ce Jibrilu sai ya zo daidai inda Annabi Isma'il yake, daga nan sai ya buɗe wajen, ya bigi ƙasa ta buɗe, sai wannan ruwan ya dinga fitowa. An ce shine asalin wannan ruwa na rijiyar, wannan ruwa na Zamzam. Sai ruwan ya kenan, ta tattara ruwanta, ta tattara ruwanta, shikenan. Yine da aka daga ba kaga su Jurhumawa, wanda wasu kabilu ne daga mutanen Yaman, sun zo za su wuce, kaga suka ga wani tsuntsu yana kewaye, suka fahimci cewa duk inda aka ga wannan tsuntsun to alamun akwai ruwa a wannan waje. Shine suka zo suka tambaye ta ruwa, suka ƙarshe suka ce ma za su zauna a tare da ita. Ta ce to inda za ku zauna ba ku ba ruwa, ruwa nawa ne. Yawa, to wannan shi da asalin. To daga baya kuma bayan su Jurhum sun zo sun zauna a nan cikin harami, kuma an ce suka yi sakaci gurin ita rijiyar Zamzam har ta zama asaranta wajen ta ya ɗan rufe. To daga baya Annabi Ibrahim kuma sai ya zo shi ma ya haƙa ta. Bacin Annabi Ibrahim ya haƙa ta kai, to daga baya su Jurhum kuma suka yi sakacin wato akan idaniyarta da ya rufe. To daga baya kuma sai kuma lokacin Abdulmuttalib, kakan shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wannan an sani labari ne mashahuri, aka nuna masa daidai inda wajen rijiyar Zamzam din yake a mafarki, ya zo yana neman wajen, haƙƙurar shi su ne masa dariya. To shine ya roƙi Allah akan cewa Ubangiji idan Allah ya bashi 'ya'ya 10, to har zai wanda har suka taso suka taimaka masa har ya nemo wannan rijiya ta Zamzam, to zai yanka ɗaya ma don shukura ga Allah. To ko Allah ko ya cika alkawarinsa, Allah ya bashi 'ya'ya 10. To daga ba kuma dai kuma kaga duk an san da abin da ya faru, da aka zo aka yi ƙuri'an nan, ƙuri'a ta faɗa kan Sayyidina Abdullahi walidin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce to shi zai yanka, wanda shi dalilin da yasa ake ce masa azzabihu. Yawwa, a kuma ƙuri'a ta faɗa kansa, a kuma yi maka aka yi ta kuka yana shi sai ya yanka shi. To sai a ƙarshe wani ya zo ya ce to a samu raƙuma guda 10 a yi ƙuri'ar a kansu. Da aka yi raƙumi guda 10 ta kuma faɗa kan sai da na Abdullahi, ya ce sai ya yanka shi. Aka ce sam, yaro mai karamci, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. A kuma sa 10, raƙumi 20 ta faɗa kan sai na Abdullahi dai. A'a, har sai da aka je raƙumi 100, sannan ƙuri'a ta fara kan raƙumi 100 aka yanka shi ne ake ce masa azzabihu. Kamar yadda ake ga Annabi Ismail azzabihu, shi ne ke cewa ni ɗan zabi haini ne ko? A wani yawa, to shi ne nan. Na muje. To daga ba kuma sai Abbas ya zo kuma ya jibinci aikin ita wannan shayar da alhazai daga ita shi wannan ruwa na Zamzam. Na'am.
وقال عبدان.
Ya ce Abdani ya ce na'am.
نعم.
Ahbaran.
أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري قال أنس بن مالك رضي الله عنه:
Ya ce Anas ɗan Maliku ya ce
كان أبو ذر يحدث
Ya ce Abu Zarrin ya kasance yana zantarwa.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Ya ce hakika shugabanmu sallallahu alaihi wasallama ya ce
فرج سقفي وأنا بمكة.
Ya ce shugaba yake cewa an yaye rufin ɗakina alhalin cewa ni ina Maka.
فنزل جبريل عليه السلام ففرج صدري.
Ya ce sai Jibrilu alaihi salam ya sauko fafara da sadari, ya buɗe ƙirjina.
ثم غسله بماء زمزم.
To sai ya wanke ƙirjin na da ruwan Zamzam.
ثم جاء بنسب من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا،
Ya ce sannan sai ya zo da wata tasa ta dinari mumtali'in hikimatan wa imanin, wadda tana cike da imani da hikima. Allahu alamu, wa san wata irin tasa ce wannan. Yawa, Allah ne kaɗai san kowace irin tasa ce. Yawa, ita kuma tasar gabaki ɗaya da duk imani yana ciki, duk hikima tana ciki. Fa afraga hafi sabari.
فأفرغها في صدري ثم أطبقه.
Ya ce gabaki ɗaya sai kwaranya su a cikin ƙirjina. Sun ma'aɗaɓaƙa, sannan sai mai da ƙirjin na ya haɗe ya rufe shi. Wannan wani aiki ne daga Allah.
Yawa, shi yasa dukkanin in ka ganka da imani to ka samu ne daga bai wannan ta annabi, daga manzan Allah ka samu wani, tunda duk imani nasa ne a hannunsa yake, shi aka bawa, duk hikima tasa ce. Isa duk wata hikima idan kaga ka samu to ka same ta ne daga manzan Allah, ita wannan hikima daga nan Allah ya kwaranyo ma. Yawa, shi sa da imanin mala'ikun da na annabawa da na rusulu da na al'umma da kowa da kowa, duk wani yanki ne na baiwar manzan Allah, daga nan suka sami imanin. Tunda ya ce tasar da aka zo da ita ana ta cika da imani da hikima, aka zuba ta a ƙirjin manzan Allah gaba ɗaya. Yawa, shi yasa shirbusi yake cewa fa inna min judika dunya wa darrataha. Yawa, duk alherin duniya da na lahira daga manzo Allah yake towa. Wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami. Yawa, shi ma ilmu din ai alherin ne, to duk daga manzon Allah yake kwaranyowa. Yawa, zaka in ka samu wani ilimi, wata ɗaukaka, wata baiwa, wata muƙamatu, tun daga farkon halitta zuwa ƙarshe duk daga kwaranyan manzon Allah ne, daga wannan hikima ne, daga wannan sirrin imani ne na manzon Allah, Allah ya bawa bawansa. Yawa, shi yasa shine asalin dukkanin alkhairai, shugaba sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
Na'am.
ثم أخذ بيدي فأرج بي إلى السماء الدنيا.
Yace sannan sai ya kama hannuna, fa araja bi, ya hau da ni ila sama'i duniya, zuwa saman duniya.
قال جبريل لخازن السماء: افتح.
Shi Jibril ya ce ga mai tsaron saman duniya, iftah, buɗe.
قال: من هذا؟
Ya ce wane ne?
قال: جبريل.
Ya ce Jibril ne. Na.
حدثنا محمد بن سلام أخبرنا الفزاري عن عاصم عن الشعبي أن ابن عباس رضي الله عنهما حدثه قال: سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من زمزم.
Ya ce na sha da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama min zamzama, daga ruwan zamzam, in ji Abbas, in ji, na'am.
أن ابن عباس رضي الله عنهما حدثه
Ya ce Ibn Abbasin ya zantar da Sha'abi
قال: سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من زمزم
yake cewa ya ce na sha da shugaba sallallahu alaihi wasallama daga ruwan zamzam.
فشرب وهو قائم.
To don haka sai shugaba ya sha wannan ruwa huwa ƙa'imin, alhalin yana tsaye.
قال عاصم: فحلف عكرمة ما كان يومئذ إلا على بعير.
Asim ya ce shi Ikrimatu Maula ibn Abbas ya rantsi yake cewa wallahi a wannan lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam bai zamo ba face yana kan raƙumi ne. Yawa, yana kan raƙumi ne aka miƙo masa ruwan zamzam sai ya sha. To ai ya isa ga albarka ta ruwan zamzam cewa shugaba ma ya sha ruwan zamzam kadai, aka ce ruwan zamzam manzo Allah ya taba amfani da shi, wannan ya isa albarka ga ruwan zamzam. Yawa, shi yasa a gurin wasu malaman ma suke ganin su ruwan zamzam ya fi kowane ruwa, har ruwan alkausara sun ce ruwan zamzam ya fi shi. Aka ce saboda me? Suka ce a ruwan zamzam, wannan hadisin na Abu Zarrin, ba da ruwan zamzam aka zo aka zuba ƙirjin shugaba ba, aka wanki damun waje ne ɗahiri ƙirjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawa, to ita suka ce to saboda haka tunda aka yi amfani da shi a janabi muƙaddasi shine kuma fificin ruwa, shi ruwan zamzam, haka wasu suka faɗa. To amma shi ma dai alkausarar na annabi ne, shi ma ruwan zamzam din na annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
نعم. باب طواف القارن.
Yawa, wannan babin yana da ɗanyawa, mu shige shi, mu je. To ko ba mu gama shi gaba ɗaya ba sai mu ko mu je.
باب طواف القارن.
Ya ce wannan kuma babi kenan zai magana akan tsawafi na wanda yake mai kirani. Yawwa, mai kirani shine wanda ya yi harama ya taho maka da niyyar yin ɗawa, da niyyar yin aikin hajji, amma yana mai haɗa aikin hajjin nasa tare da umara. An sani akwai ifradi, mun yi bayani a kansa, shine wanda ya shigo maka da niyyar yin aikin hajji shi shi kadai, da niyyar haka ya ɗauko harama, kamar da sayyid Aisha take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama a faradal hajja. Yawa, akwai kuma mai tamattu'i, shine jin daɗi ko, wanda ya shigo maka, da ya shigo maka ya shigo ne da niyyar umara kawai, Shikenan ya warware daga umara, bacin ya gama umara kuma sai ya warware. Shikenan kuma duk abin da aka haramta masa da ya ci gaba da amfani da shi, in yana tare da iyalansa halal ne gare shi. Shikenan kuma ya jira lokacin aikin haji ba tare da ya koma garinsa ba, kuma lokacin aikin haji ya zo kuma ya shiga aka aikin haji. To shi mai kirani shine wanda ya haɗa su cikin aiki ɗaya da umara ɗin da haji. To yaya ɗawafinsa yake? Shin ɗawafi ɗaya ya ishe shi idan ya shigo zai yi, ko kuma a'a tun da ya haɗa hajji da umara kowanne sai umara sai mata ɗawafinta daban, ita ma hajjin sai mata ɗawafinta daban? To ya zai yi? Muje.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع.
In ji sai da take cewa mun fito tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin hajjatul wada'i.
فأهللنا بعمرة.
Ta ce sai muka ɗauko harama da umara.
ثم قال: من كان معه هدي فليهل بالحج والعمرة.
Dikenan ta ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zamo akwai hadaya a tare da shi to ya ɗauki harama da hajji da umara.
ثم لا يهل حتى يحل منهما.
Sannan kuma ba zai warware daga gare su ba har sai ya warware su ga baki ɗaya da hajji da umara.
فقدمت مكة وأنا حائض.
Ta ce sai muka zo na zo maka alhalin ni ina cikin uzuri na rashin sallah.
فلما قضينا
Balan ma na hajjana, ta ce yayin da muka ƙare hajjin mu,
أرسلني مع عبد الرحمن إلى التنعيم فاعتمرت.
ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aike ni da ni da Abdurrahmani ɗan uwana zuwa waje da ake ce masa Tan'im, muka je muka ɗauko umara.
نعم. فقال صلى الله عليه وسلم: هذه مكان عمرتك.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan shine maimakon ita umararki waccan da baki yi ba, wadda an sani ita sai da Aisha da aka zo maka uzuri ya zo mata, bata samu damar yin umara ba har lokacin fita yi. Saboda aka lokacin fita yi aka fita aikin haji. To bayan an yi aikin haji an gama an dawo. To daga nan take ce ya Rasulullahi, kowa zai koma da haji da umara, ni kuma zan koma da haji ita kadai a ware ita kadai. To an ce sai shugaba sallallahu ya umarce ta da wanta Abdurrahman su je Tan'im su je su ɗauko harama. To abin mun yi bayani akan wannan abin da malamai suka ce wannan umara da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta da ta yi, an mata haka ne saboda wato ɗabi'an li nafsiha, yawa saboda a daɗaɗa mata. Ta ga kowa ya zo ya yi umara tare daban kai, sannan kuma ya zo ya aikin hajji daban. Ita ma take so ta yi umaran a ware da aikin hajji, amma da suka ce wannan aikin hajjin nata a ciki har da umara a ciki. Na'am, Allahu alam. Kuma muje.
نعم. فطاف الذين أهلوا بالعمرة ثم حلوا.
Ya ce wannan wanda suka ɗauko harama da umara to sai suka yi ɗawafi sun mahallu, sannan kuma sai suka warware daga haramarsu.
ثم طافوا طوافا آخر بعد أن رجعوا من منى.
Sannan to daga baya kuma sai suka yi wani ɗawafin bayan sun dawo daga Mina. Yawwa, wanda suka ɗauko da niyyar umara, kaga da suka shigo maka umara suka yi, suka yi ɗawafi, suka yi sa'ayi, suka warware. Bayan kuma suka warware, kaga bayan sun fita kuma aikin hajji an dawo kuma suka je suka yi wani ɗawafin daban, shine ɗawafin ifada. Su wanda suka yi tamattu'i kenan. Wa amma allazina jama'u bainal hajji wal umrati,
طافوا طوافا واحدا.
amma wanda suka hada tsakanin hajji da umara, kaga suka kirani kenan, fa inna ma dafu dawafan wahida, su wa'annan sun yi dawafi ne guda ɗaya. Yawwa, sun yi dawafi ne guda ɗaya wanda shi ya zame musu na hajjinsu, kuma shi ya zame musu na umararsu. Yawwa, shi ne da suka shigo suka yi ɗawaful ƙudumi a farko. Dama shi da mai kirani zai yi, in ya ɗawaful ƙudumi shi kenan ya ga dama sai ji sa'ayinsa. Yawwa, to wannan ɗawaful ƙudumin da ya yi shi ne zai zama masa ɗawafinsa na umara, shi ne kuma zai zama masa ɗawaful ƙudumi.
In ya je sa'ayinsa kuma, to in ya ga dama wannan sa'ayin shine sa'ayinsa na umara, kuma shine sa'ayinsa na rukuni na aikin hajji. Kaga ya gabatar da shi sa'ayinsa na rukuni kenan. To daga bayan an dawo daga Mina kuma shikenan, yanzu kaga sun yi dawaful ifada kuma shikenan. Na'am. To sha'anin aikin hajji yana da rikici da gaske sosai, ni dai yana rikitar da ni sosai. Yawwa, ban gama a cikin babobin nan da muke karanta ba wanda nake ganin wannan ɗinsa irin sha'anin aikin hajjin nan.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم.
Musamman akan sha'anin shi kiranin nan na tambayi malamai da yawa a kansa. Yawwa, muje. حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علي.
حدثنا ابن علية عن أيوب عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما دخل ابنه عبد الله بن عبد الله وظهره في الدار.
Yake cewa wato daga Nafi'u ya ce Ibnu Umara ya hakika Ibnu Umara da khala ibnuhu Abdullahi dan Abdullahi bin Umara dan Abdullahi bin Abdullahi ya shigo, wa zaharuhu fiddari, alhalin shi Abdullahi bin Umara ga dabbarsa, raƙuminsa da zai hawa ya tafi aikin hajji yana cikin gida.
فقال: إني لا آمن أن يكون العام بين الناس قتال فيصدوك عن البيت.
Sai ya ce to ni dai ina shayin, shine la'amanu, ni dai ina tsoron baba kada ya zamo a wannan shekarar an sami yaƙi a tsakanin mutane, fa su duka an albaiti, ya zama sun tsare ka baka samu damar ƙarasawa zuwa ga Ka'aba ba. Yawwa, ni na ganin da ka haƙura ka dakata da fita, an je an je an je an je ka dakata. Na'am, falau a kamta shine da dai na ganin baba da dai ka zauna ka haƙura da fitan nan.
فقال: قد خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فحال كفار قريش بينه وبين البيت،
Sai ya ce, ya ce to ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai kafiran Ƙuraishawa suka tsare janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama da isa a zuwa ga ɗakin Allah, shine a lokacin da aka yi Hudaybiya. Kaga shugaba da aka fito alaihi salatu wassalam an zo nan Hudaybiya, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Usmanu ya tarar da Quraysh cewa ya zo ne domin yin umara. Ka Quraysh suka ce a'a, suka ce a duk dai an san me ya faru, aka zo aka yi sharadi, suka ce sai dai a tafi sai wata shekarar a dawo. Kuma abubuwa nan sun faru da yawa. Na'am.
فإن هيل بيني وبينه أفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ibn Umar ya ce a to neman an tsare tsakanina da isha'i zuwa ga ɗakin Allah, ya ce ni ma sai in yi kamar yadda na ga shugaba ya yi. Yawa, inda na ga an tsare ni ban samu damar shiga ba, to shikenan sai in tsaya a nan, shikenan ni ma sai in abin nan. Wannan ko ya faru ne a shekarar da shi Abdulmalik bin Marwana ya turo da niyyar a yaƙi ko a kashe Abdullahi bin Zubair. Wanda wannan ya faru ne kaga lokacin da shi Mu'awiya na biyu, Mu'awiya ɗan Yazid ɗan Mu'awiya, lokacin da ya zama Amirul Mu'minin bayan an kashe shi wancan Yazidu, an halakar da shi. To shi Mu'awiya aka ɗauko, daman yaro ne ƙarami, aka ɗora shi dududu yan watanni ya kaɗan shi kenan ya mutu. Saboda haka to su mutanen Makka sai suka haɗu sai suka yi wa Abdullahi bin Zubairu mubaya'a. Su ko mutanen Misira da Sham da abin da yake daura da nan sai suka haɗu sai suka yi wa Marwan bin al-Hakam mubaya'a. To tun a lokacin su Marwana, su Banu Umai suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun jijjigi Ibn Zubairi, sun mallaki nan Hijaz, Maka. To kana mulkin waje baka mulkin Maka, ai kaga babu kuwa a tare da kai. To har dai shi ma dai shekarun da zai Marwana ya mutu, to sai lokacin Abdulmalik bin Marwana. To shine shi Abdulmalik bin Marwana a wannan shekarar da Ibn Umar zai fito, a wannan shekarar ya turo Hajjaji dan Yusufa, ya turo cikin haramin Maka. Sai da aka fara tsare harami tukunna, ba shiga ba fita, ba inda za a kai musu abinci ko wani abin da za su rayu da shi kusan watanni ko wata 6 ko makamancin haka. Ya zamo sun samu rauni da gaske, ƙarshe suka shigo Maka. Kaga annan sai kashe Abdullahi bin Zubairu ma. Malam mulki Haka mulki yake. Yawwa, shine Shehu wannan mai yakuta Shehu na yake cewa ka abata sharri kenan, ka abata shururi. Yawwa, ka abata sharri to mulki. Duk sharri yana cikin mulki. Yawwa, haka suka sai kashe Ibnu Zubairu, suka jefa Ka'aban ma, suka rusa wani ɓangare, suka girgide shi daga jikin Ka'aba. Wanda shi ma Abdullahi bin Umar din za mu yi shi nan gaba. Shi ma a wannan lokacin da ya shigo Makar, kusan daga nan suka sanadiyar ajalinsa. Tunda ai mashi aka samu dan wani mashi aka haɗa guba a ciki, aka zo kamar ana gyara mallakafin abin hawansa yana tafiya, aka ɗan tsira masa, shi kenan dafin ya shige shi. Kasan mai mulki baya so ya ga wani babba, a ce ga wani babba wanda al'umma suke kansa, wanda in yi magana ɗaya al'umma yanzu nan ku shi ne za su iya barinsa. Yawa, shi sa duk sharri yana cikin mulki. Yawa, shi sa mutum sai ya dace mu ji tsoron Allah, shi sa masu mulkin mu su ji tsoron Allah. Yawa, mutum ya kiyaye ya ta imaninsa. Yawa, idan mutum ya wasa ka dakata wannan duniyar, mutum sai tafi wa Allah ba imani. In ka je wa Allah kuma ba imani, ku hakikanin hasara kenan. Hakikanin hasara kenan da taɓewa. Duk abin da ka mallaka a duniya, in ka tafi ka je wa Allah babu imani, to wannan duk ya zama aikin banza. Akan mulki a kashe wannan, a kashe wancan, a halakar da wannan, a batar da wannan. Kuma kai mai mulki da ka sa aka yi wannan, duk laifin a kanka yake, kanka yake. Yawa, shi yasa sai mun dinga kiyayewa. Wani dan uwa na ma san shi zai tsaya takarar gwamna, ya gaya mun, ya ce in zo in gaya wa shehi. Na zo na gaya shehi, na ce gashi gashi dan uwa ya ce a yi masa addu'a zai tsaya takarar gwamna. Ya ce to ya yi a hankali in ba so yake zama dan wuta ba. Ya ce yi a kiyaye. Tun yi shiru. Ya ce to aƙalla yanzu kan ka zama a sanadiyar ka mutum nawa za a kashe. Sai ya ce gaskiya ne a karmakala. Ya ce to rai ɗaya ma ya za ka yi da shi in kana kan mulkin? A sanadiyar ka rai nawa za a kashe in kana kan mulki, ko ka sani ko saboda kai kawai. Ya ce to ya za ka yi da rai ɗaya ma, balantana sauran haƙoƙi kuma da suke kanka. To amma kuma yanzu kuma abin da muke so kenan, kuma shi ne ma abin da yake burge mu kenan. Yawa, duk wannan raunin imanin mu ne yasa haka. Yawa, kaga abin da yake burge ga kenan, in kaga mai mulki cikin menene ko mai kuma mulkin yayi, duk satar da shi yake burge ka, rayuwarsa take ita take baka sha'awa. Yawa, to kaga nan haka aka yi. Yawa, shi Hajjaju da ya zo kisan ba a taɓa ɗan ta'adda irinsa ba, sai dai ko Yazidu. Shi ma ɗan ta'adda ne Yazidu, wanda sai dan kakkashe su a ahal baiti. Ya ɗauko da Yazidu shi ne ya ta'addancin da ba a taɓa yi ba da 'yan koransa, sai kuma shi Hajjaju. To fa in muje ya ce laƙar kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan, ya ce ko kyakkyawa ya tabbata gare ku cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ثم قال: أشهدكم أني قد أوجبت مع عمرتي حجا.
Sannan ya ce na shaida muku, ya ce to na wajabta wa kaina hajji tare da umarata. Ta ina ganin lamarin su ma ɗaya ne. Yadda in aka tsare ka ga barin umara za ka warware daga nan, ita ma hajjin haka ne. Zai ce na wajabta wa kaina ma hajji, ya haɗa hajji ya niyya kirani kenan. Sun maƙadima, sannan ya zo, ma'ana ya zo bayan ya dawo daga Arfa, ya zo maka sai ɗawafi ɗaya gare su.
فطاف لهما طوافا واحدا.
Alhamdulillah, ya mu tsaya a nan.